Wannan ita ce matashiyar da za ta wakilci Najeriya a gasar kyau da za a gudanar a wannan shekara mai shigowa, wato 2024 kenan. Wannan matashiya da kuke kallo mai suna Gift Manayi, 'yar shekara 18 a duniya, tana karatun digirinta ne na farko a fannin shari'a, wanda kuma ta taɓa samun lambar kambu mai daraja na gasar Face of Beauty da aka gudanar kwana-kwanan nan a jihar Legas. Wanda kuma yanzu haka za ta wakilci Najeriya a gasar Miss Heritage International 2024, wanda za a gudanar da shi a birnin Bangkok da ke ƙasar Thailand, inda za ta fito a cikin jerin matan ƙasashen duniya kyawawa wanda za a goga a tsakani. Sai dai ko ya kuka kalli wannan matashiya Gift da za a jera ta cikin jerin kyawawan matan duniya da za a goga, wanda za ta wakilci Najeriya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku a kai. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.